Matsala ta gaba da wannan ciwon sanyi yake haddasawa, musamman wurin jima'i, shine akwai ƙanƙancewar azzakari. Gaba ɗaya za ta ƙanƙance, ta tamuƙe, ta langwaɓe, ta kwanta gaba ɗaya, ba wani abu da za ta iya yi, ba wani ba maganar tashi, babu. To a ciwon sanyi ya riga ya kama ta, ta riga ta mutu. Da kai da babu, uwar gida za ta ga da kai da babu duka ɗaya ne, ba san ciwon sanyi ne ya riga ya shanye ka, ya riga ya lalata ka. To kun ga wannan abubuwa uku da na lissafa ba ƙaramin matsala ba ne. Na ce muku na ɗaya akwai rashin haihuwa, tana haddasa rashin haihuwa gaba ɗaya. Sannan na ce muku akwai ƙanƙancewan mazaƙuta, akwai ƙanƙancewarta, za ta ƙanƙance, babu wani functioning da za ta yi. Sannan kuma akwai ƙanƙancewar azzakari, ba za ta tashi ta ce za ta yi wani aiki har da gamsar da uwar gida ba, babu wannan magana. To in kana experience wannan abu, ka san cewa ciwon sanyi ma ya riga ya shige ka, ya gama da kai. To abin da ya kamata kawai ka je asibiti a yi maka gwaje-gwajen da zai kamata, a baka magani, ka tashi ka zama namiji kamar kowa, ka zama jarumi, ka san yadda za ka yi, yauwa, ka san yadda za ka kula da matanka, saboda in ba wannan ba rayuwa aure, za ka rinƙa samun matsala da ita ne. Saboda haka da fatan magidanta duk waɗanda suka ji waɗannan alamomi da na lissafa a baya, kun ga matsalar da take haifarwa. Idan ma baka ga wani alama ba akan waɗanda na lissafo a shiri na gaba, idan baka ga alama ko ɗaya a tattare da kai ba, to ya riga ya ɓoye, bai nuna maka alama ba, amma ka ga matsalar da kake fama da shi, ko kana fama da ƙanƙancewa, ko kana fama da rashin haihuwa, ko mazakutarka da ta muƙe ta ya bushe, babu wani aiki da za ta iya yi, ko kuma yayin fitsari dukka da, to kaga matsalar kenan da ta haifar maka. Zai iya yiwuwa bai nuna maka alama ba, kai ba za ka gane. To mafi abin da ya fi a'ala kawai ka je asibiti a gwada ka, a baka magani ka sha, ka dawo namiji kamar kowa. Da fatan za ku yi aiki da abubuwan da na faɗa, kuma in kun gani za ku garzaya ku je ku nemo lafiyanku domin samun kwanciyar hankali ga matayenku. Na gode ta ku har kullum, da fatan za ku tara a gaba ku kuma me na kuma zo muku da shi ku maza, saboda yanzu na dawo kanku gaba ɗaya. Ku huta lafiya.